Gudunmuwanmu a cikin wannan tahiya na waɗannan ƙasashe na Afirka, musamman da suke so su kuɓuta daga hannun Turawan mulkin mallaka. Shi yasa muka shigo cikin wannan kokowa don mu faɗakar da 'yan uwanmu wanda suke 'yan Afirka, waɗanda har yanzu suna barci. Shi yasa muka sama hilin Afirka Mu Farka. Hilinmu na Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta duniya ko ta cikin gida. To, insha Allah a yau za mu yi magana a game da abu guda biyu. Shine akwai da abu guda na so in yi magana a game da shi, shine wannan permis da aka amshe na Orano, wanda na ce akwai maganganu da dama wanda ya kamata mu yi, saboda karamcin lokaci a lokacin nan na dakata shi. To, bayan an ƙwace wannan permis kin na Orano, kuma an sake ƙwace wani permis a wannan satin, an ƙwace ma 'yan Canada su ma permis na uranium wanda suke na exploitation na uranium. To, sai na binciki dai duka kafafen da suka watsa labarin. To, da yawa mutane sun tabbatar mini cewa haka ne, wannan an amshe shi wannan license kin na GoviEx, wanda yake kamfani ne na Canada, wanda su ma uranium ne suke huddawa. Ƙasar Nijar a cike take da uranium, ƙasa ce mai arziki. To, amma sai dai wannan arziki na uranium, kash, me ya gada mu? Bancin cuta babu abin da ya gada mu. To, za mu yi magana a game da shi, kuma can wajen ƙarshen gaba zan ɗan taɓo wannan babban biki da aka yi a garin Yamai a jiya, saboda jiya garin Yamai sallah ne. Yamai a jiya ta kasance capital ce ta AES, kuma capital ce ta Afirka. A nan ne duka yawancin 'yan ƙasashen nan na AES, har wanda ba na 'yan AES ba, sun zo daga gariruwa da dama sun tattara a garin Yamai. Kuma mun ga irin gagarumin tarye da aka masu waɗannan shugabanni. Allah saka muku da alkhairi duka 'yan Nijar. Ina taya ku murna, ina taya 'yan CNSP murna, ina taya General Abdulrahman Tiani murna a game da wannan babban biki da aka yi a ƙasar mu. Kuma Allah ya sa wannan biki da aka yi, wannan zai kasance tarihi na kuɓutar daga ƙasashen waɗannan namu daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Lalle wannan rana ce ta tarihi wadda ta cancanta a rubuta ta da ruwan zinariya a bisa kan ƙarfe, wanda iyanmu da jikokinmu za su zo su karanta. To, insha Allah zan yi magana a game da wannan gaba ita ma, saboda gaba ce wadda nake so in haɗa ta, saboda gobe akwai zama na 'yan CEDEAO da za su yi ECOWAS, sai mu ga kaka za su hutu, tunda sai sun yi wannan magana ta wannan taro da aka yi a garin Yamai. Saboda a cikin maganar kun ji abin da General Abdulrahman Tiani ya ce, ya ce wai hutarsu da suka yi daga CEDEAO fa ba wani abu ba ne wanda zai iya komawa baya, hannun agogo ba za a iya maida shi baya ba, shikenan. Kamar yadda na faɗi muku tun can baya, in kun ga su waɗannan ƙasashe sun koma CEDEAO fa, to sai dai in wanda yake na lahira zai dawo. To, don haka zan yi magana a game da wannan shi daga wajen ƙarshe ɗan kaɗan dai za a ɗan yi shar, saboda sati na sama in Allah ya ara mu lumfashi sai in gama da wannan, tunda a yau ma tana yiwuwa akwai maganganu da za su fito a cikin wannan taron nasu waɗanda suka yi na AES. To, kuma hallo yau Lahadi akwai zama, ina gani, na 'yan ECOWAS da za a yi, taron 'yan ECOWAS. To, dan daga ciki za mu samu in ya so kuma hemi fashin bakin mu gama wancan kin da wannan kin, insha Allahu. To, zan yi magana a game da shi wannan license da aka amshe, wannan permis d'exploitation da aka amshe na Orano, kuma da consequence kin da wannan exploitation kin ta waɗannan mine kin suka gada mu a cikin ƙasashen mu, wanda sun mumu illa ba ƙaramar illa ba suka mumu, sun mumu illa ba ta kaɗan ba. To, don haka shine daman na ce akwai maganganu wanda ya kamata mu yi da dama a ƙarƙashin shi wannan al'amari na abin na haƙa na uranium da aka yi tsawon shekaru a Jamhuriyar Nijar. To, kamar yadda aka amshe ma su Orano, an amshe musu lasisinsu ne a 20 da Yuni, ko a ce 11 juin. To, wannan 11 juin kin aka amshe musu su 'yan Orano, an ba su daman wa'adi ne aka ba su.
Aka ce in hal ba su yi shi ba, ba su fara ba kafin wannan adadi, za a amshe musu license kin. Kuma aka amshe. Kamar yadda muka yi magana, ba yau ba ne aka ba su wannan gurin suke ta cewa a dakata, a dakata, yanzu uranium bai sayuwa a kasuwa, kaza kaza, sakamakon an samu wani hatsari na wani gashi da suna centrale nucléaire a China. Saboda shi suka yi ta ka excuse ne, suka yi ta kawo uzure uzure. Duka shugabannin waɗanda suka shuɗa suna ta bada uzure uzure, tun daga zamanin Tanja Mamadu, Allah ji karan shi da gafara, aka zo zamanin Mahamadou Issoufou, zamanin Bazoum, suna ta bada uzuri, suka ƙi taɓa. To wannan sun ce za su ajiye ma jikokinsu ne, ba a yanzu ba za su taɓa, tun da su suna dibin gobe. Mu ne baƙaƙe, ban ma dibin gobe, mu kawai yau muka sani. Shi yasa mu da muke wannan gwagwarmaya, da yawa daga cikin mu ba za su ci amfanin ta ba, amma in ma ba mu ci amfanin ta ba, za mu kasance cikin tarihi. Ƴaƴanmu za su ci amfanin ta ko jikokin mu za su ci. To baƙin mutum shi so yake ci sha biya yanzu, shi yasa baƙaƙe suka yi ci gaba. Duk wanda suke zawa ma'aikanta su sace kuɗi ne, daga su sai zuri'arsu, ba za su yi wani abu ba wanda za su kafa tarihi, ko da bayan rayuwarsu a riƙa tuna da su ana musu addu'a, kamar yadda a yau ake ma Tanja addu'a sakamakon wannan man fetur da ya je haƙo. A kowace safiya sai an mushi addu'a. Kai ba za ka so ka shiga cikin wannan ba? Nawa suka sace miliyarori suka mutu, an mance da su a yanzu, wake musu addu'a? Wace irin asara ta kai wannan? Tunda ita duniyar wannan kalilan ce, mata'un kalil. A to a bisa kan ɗan abin da bai taka kara karya ba, shi ne za mu tsaya mi ta kokowa, mi ta kokowa. To Allah ya sa mu dace. To wannan shekaru da aka yi na haƙar uranium.